Ita wannan ɗan group support group, tafiyar nan da ta yi, tafiya ce wadda ta shafi musamman matasa. Idan ka dubi mutanen da ke nan, kusan kashi 80 za ga matasa ne tsakanin mata da maza. Saboda haka ba shakka mun tabbatar da cewa da irin wannan namba mutane da muke tafe da shi, muna da rawar da za mu taka musamman a cikin siyasa idan lokacin zaɓe ya yi. So amma duk abin da aka ce yaro ya hango, so abin da babba ya hango ya kere mashi. Wannan shi ya sanya muka ji daɗi, muka yi kuma farin ciki da alfahari da ganin shi mai girma ɗan Lawan Katsina ya amsa kiran a maganar jagora Alhaji Masa'udu Abdulkadir ɗan group, za su yi wannan tafiya kafaɗa da kafaɗa domin a samu nasara a jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. So wannan ya sanya mu ga cewa bai kamata mu bar abun haka ba, ya kamata mu wanko ƙafafunmu mu zo mu same shi har gida domin mu gaishe shi, mu kuma nemi tabarakin shi a cikin wannan tafiya da muke ita ta siyasa, sana kuma ya ƙara ɗora mu hanya ganin yadda za a samu nasarar wannan tafiya da muke ciki insha Allah. Bayan haka, kowa ya riga ya san irin ƙalubalen da jam'iyyar APC take da shi a dangane da zaɓe in an taho, musamman in kuka dubi mutane, akwai waɗanda ke yanayi na maganganu musamman kan Muslim Muslim ticket. Don ana maganar Muslim Muslim ticket ɗin da ake yi, ganin irin su jagora a cikin tafiya, mutane ne wanda za su iya haska mu mutane su fahimci ina tafiyar ta tafi kuma meye nasarorinta in an yi shi. To da aka samu Honorable Gambo Ɗan Lawai ba ƙaramin nasara ba ce a cikin irin wannan jam'iyya ta APC mai albarka. To a taƙaice, kar in ta jawabi, akwai mutane da yawa da suke so su tofa albarkacin bakinsu akan wannan tafiye. Babban makasudin dai tafiya shine na farko mu gaida kai ran kai daɗe. Abu na biyu kuma za mu so mu ji idan ka anshi abin magana irin yadda za ka ƙara ɗora mu hanya a matsayinmu na wakilai na jagora Alhaji Masa'udu Abdulkadir ɗan group kan yadda za mu samu mu zo a ga an gyara siyasar musamman ta matasa, ya zama na yadda aka fara da mu matasa, yayin da aka samu nasara kuma a tafi da mu matasa, ba a bar wasu baya ba a cikin tafiyar siyasa.